Za da cewa wani tsohon shugaba ya zargi hukumar yaƙi da rashawa ta jihar Kano da ƙin bin umarnin kotu tare da ƙwace wasu kadarori. Kotu ta yi watsi da buƙatar Emefiele kalubalantar cancantar ta wajen ci gaba da sauraron ƙararsa. Mutane 18 ne suka mutu a wasu hare-hare da aka kai wasu al'ummomi a jihar Imo. A ƙetare kuwa za ji cewa ƙasar Amurka ta ayyana kisan ƙare dangi a Sudan, inda ta sanya wa shugaban ƙungiyar RSF takunkumi. Masaurari, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da kai a cikin labaran ƙasa da na ƙetare ne Laraba 8 ga shekara ta 1446 bayan hijira, daidai kenan da 8 ga watan Janairu na shekarar 2025 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama ga kusu tare da ni Khadija Nasir. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana matuƙar alhininsa game da rasuwar Injiniya Ahmad Ishaq Bunkure, wanda aka naɗa masa shawara akan ayyuka, wanda ya rasu da safiyar yau a ƙasar Masar. Mai magana da yawun gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa shi ne bayyana hakan a cikin wata sanarwa da safiyar yau. A cikin saƙon ta'aziyar sa, gwamna Abba ya bayyana rasuwar Bunkure a matsayin babban rashi ga jihar Kano da iyalansa da sauran al'umma. Ya yi addu'ar Allah ya ji mamacin ya kuma baiwa iyalansa haƙurin jure rashin. Akalla mutane 18 ne suka mutu a wasu hare-hare da aka kai al'ummomi daban-daban da ke karamar hukumar Osu a jihar Imo, wanda ya bar mutane da ciwukan sarar adda, wanda kuma hakan ya sanya tsoro a zukatan al'ummomin yankin. Tsohon shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa, Farfesa Chidi Odinkalu, wanda ɗan asalin yankin Osu ne, ya sanar da hakan ta shafin shi na X. Rahoton al'amarin ya faru ne bayan gudanar da taron al'adunsu na shekara-shekara a Umuhu da Amoku da kuma Amebe da kuma makwabtan al'ummomi. Bayan bukukuwan, wasu al'ummomi da suka haɗar da waɗanda suka je ƙauyuka, wato wasu mutane kenan da su ƙauyuka domin yin hutunsu na ƙarshen shekara, suna zaune sun taru suna shaƙatawa, sai dai kawai ji aka yi, sai dai kawai ganin su aka yi a ƙasa suna kwance cikin jini ɗauke da ciwukan adda. A nan kuma, tsohon manajan daraktan kamfanin samar da kayan aikin gona a jihar Kano, Kasko Bala Inuwa, ya zargi hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a da yaƙi da cin hanci ta jihar Kano da karya umarnin da wata kotu ta bayar ta hanyar ƙwace masa kadarorinsa. Inuwa, wanda ya yi wannan korafin a lokacin da yake zanta da manema labarai a yau, ya ce hukumar ta karɓe kadarorinsa na biliyon naira, wanda hakan ya saba umarnin da wata babbar kotu ta bayar. Kotun ta dakatar da duk wani ofishin gwamnati da ke ɗaukar wani mataki a kan kadarorin har sai an yanke hukunci a kan karar da ke gabanta. Ya ce hukumar ta ƙwace kayayyakin da aka ajiye su a cikin motocin tirela da injinan sarrafa takin zamani da sauran wasu kayan aikin gona, wanda hakan ya saba umarnin da kotu ta bayar. To, ɗan fafutuka nan mai da'awar babu Allah Mubarak Bala ya nuna damuwarsa game da tsaron lafiyarsa bayan sakinsa daga gidan gyaran hali da aka yi bayan ɗaurin shekaru 4 da ya yi saboda samunsa da laifin yin sabo. An kama Bala ne a ranar 28 ga watan Afrilun shekarar 2020 a gidansa da ke Kaduna, inda aka kawo shi nan Kano bayan an zarge shi da yin kalaman batanci. Shari'ar tasa ta ji hankalin duniya, inda ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka nuna damuwarsu game da tsaron lafiyarsa da kuma yadda Najeriya ta himmatu wajen kare 'yancin faɗin albarkacin baki. A shekarar 2022 wata babbar kotun jihar Kano ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 24 a gidan yari bayan ya amsa laifuka 18 da suka hada da yin ɓatanci da kuma yin tsokana, wanda daga baya kotun ɗaukar ƙara ta rage yawan shekarun. A ganawarsa da BBC game da lafiyarsa bayan sako shi da aka yi, Mubarak Bala, wanda ya kasance shugaban wata ƙungiyar masu rajin kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa, ya ce yana zaman talala a wani wuri mai tsaro saboda barazanar cutar da rayuwarsa da aka yi. Gwamnatin tarayya ta yi wa 'yan Najeriya alkawarin cewa nan ba da jimawa ba sabon jirgin sama na ƙasa zai fara aiki. Bayanin hakan ya fito ne ta bakin sabon babban sakataren ma'aikatar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasa, Abubakar Kana, yayin bikin miƙa masa ragamar aiki da ma'aikatar ta shirya. A cewar saburin da ya sa a gaba shine tabbatar da an kafa sabon kamfanin jiragen sama na ƙasa tare da yin alkawarin gyara filayen jiragen saman da ake da su a faɗin Najeriya.
Na wanda ya kasance tsohon babban sakataren ma'aikatar tsaro ta ƙasa ya bayyana cewa bayan nasa na bisa wato bayanin nasa na bisa doron tanadin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi a fannin sufurin jiragen sama. To kazalika rundunar sojan sama ta ƙasa ta bayyana cewa ƙasar nan tana da damar gyarawa da kuma tabbatar da cewa jiragen ta suna aiki yadda ya kamata. Sanarwar wadda mai magana da yawon rundunar Air Vice Marshal Olushola Akimboyewa a ranar Laraba ya fitar, ya ce injiniyoyi sun farfado da wani jirgi wanda ya shafe shekaru 23 baya aiki. A cewar Akimboyewa, an farfado da jirgin ne don sawa injiniyoyin rundunar karsashi tare da nuna kwarewar da suke da shi wajen gudanar da ayyuka masu tsauri. Ya ce wannan nasara da aka cimma ya nuna irin kwarewa da injiniyoyin rundunar ke da shi na farfado da jirage masu tsauri domin yin aiki da su. Kotun hukunta laifuka ta musamman a jihar Lagos da ke zamanta a Ikeja ta samu damar sauraron zarge-zargen karɓar cin hanci da karɓar rashawa da kuma karɓar kadarori ta barauniyar hanya da ake yi wa tsohon gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele. A hukuncin da mai shari'a Rahman Oshodi ya yanke a yau, ya ce hukumar EFCC ta yi nasarar tabbatar da cewa kotun tana da hurumin yin shari'a akan tuhume-tuhume guda 8 zuwa 20 daga cikin tuhume-tuhume 26 da ake zargin tsohon gwamnan na CBN da aikatawa. Sai dai kotun ta amince da abin da lauyoyin Emefiele suka faɗa kotun, wanda ke cewar tuhuma ta 1 zuwa ta 4 sun saba wa kundin tsarin mulkin ƙasa, kasancewar ba sa bisa dokokin da ake da su a Najeriya. A ranar 8 ga watan Afrilun shekarar 2024 EFCC ta gurfanar da Emefiele a gaban kotu kan tuhume-tuhume 26 da suka hada da na yin almubazzaranci da kuma karkatar da kuɗaɗe da suka kai dala biliyan 4.5 da kuma wata naira biliyan 2.8. Tuni kuma ƙungiyar matasan Arewa ta ce wasu 'yan siyasa a Najeriya na amfani da rikicin siyasar jamhuriyar Nijar domin yi wa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu zagon ƙasa. A cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Adamu Kabir Matazu ya fitar, ƙungiyar ta yi ikirarin cewa waɗannan 'yan siyasa suna yin amfani da rashin fahimta da ra'ayin ƙabilanci don haifar da rarrabuwar kawuna da haifar da rashin jituwa a arewacin Najeriya. Tun bayan da mulkin soja a Nijar a watan Yuni shekarar 2023, dangantakar ƙasashen biyu ta taɓarɓare. Zargin da Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban mulkin sojan Nijar, ya yi wa Najeriya a baya-bayan nan ya ƙara dagula alaƙa tsakanin ƙasashen guda biyu. Wani jami'in dakarun tsaro na cikin al'umma a jihar Sokoto wanda aka sa kai sunansa ya harbe kansa cikin kuskure jim kaɗan bayan ya shiga aikin haɗin gwiwa da aka ceto mutane 66 da aka yi garkuwa da su a jihar. A ranar Litinin ne rundunar sojin ta kai farmaki a dajin Tidibali da ke gabashin jihar. Da yake tabbatar da faruwar al'amarin ga manema labarai a yau, mai baiwa gwamna Ahmad Aliyu shawara kan harkokin tsaro, Kanar Ahmad Usman mai ritaya, ya ce jami'in ya rasu ne sakamakon harbi bisa kuskure. A cewar Usman, an samu nasarori da dama a aikin da gwamnatin jihar ke ɗaukar nauyinta a yunkurin murƙushe 'yan bindiga a faɗin jihar. Gwamnatin jihar Oyo ta buƙaci babbar kotun jihar da ke Ibadan da kada ta bada belin tsohuwar sarauniyar Oni ta Ife Naomi Shilekunola da Hamzat Oriyomi da kuma shugaban makaranta Fasasi Abdullahi. A ranar 24 ga watan Disamba ne kotun ta sa ƙeyar mutanen uku gidan gyaran hali kan mutuwar yara 35 a lokacin bikin Kirsimeti da suka shirya a Ibadan, wanda ya yi sanadiyar mutuwar wato mummunar samun mummunar turmutsitsi. Waɗanda ake tuhumar dai sun shafe ranar Kirsimeti da na sabuwar shekara a gidan gyaran hali na Najeriya da ke Agodi. Lauyan wanda ake kara ya buƙaci kotun da ta amince da bada belin su, amma babban mai shari'a na jihar Oyo kuma kwamishinan shari'a Biodun Aikomo ya ƙi amincewa da buƙatar bada belin, inda ya dage cewa masu neman basu wato basu da isassun dalilai na sakin su. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar AAC a zaɓen da ya gabata, Omoyele Sowore, yayin zargin cewa shirin da gwamnatin tarayya ke yi na shirya wani gagarumin taro na ƙasa na da alaƙa da kawai ganin an saka ɗan shugaban ƙasa Bola Tinubu Seyi da abokin tafiyarsa. Ya bayyana cewa shirin taron ba zai haifar da wani ɗa mai ido ba. Idan ba manta ba, a jawabin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gabatar a ranar 1 ga watan Oktoba shekarar da ta gabata, ya ce zai shirya wani matasa Na wato tsawon kwanaki 30 domin tattaunawa da magance kalubalen da ake fuskantar su. Sowore ya ƙara da cewa matasa ba sa buƙatar shirya masa wani taron ƙasa a yanzu idan har da gaske suna son karɓar mulki. Ya ƙara da cewa matasan da ke da ƙishirwar mulki za su haɗa kai da juna domin ganin sun cimma burinsu a zahirance. Sakataren jam'iyyar APC Felix Muka ya yi zargin cewa shi da iyalansa sun samu barazanar kisa kan kalaman da ya yi akan ɗan takarar jam'iyyar, wato ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour, Peter Obi. Muka ya bayyana cewa an yi masa barazana ne bayan da zargin da Obi ya yi akan cewa kalaman nasa a yayin wata hira da kafar talabijin ta Arise barazana ce ga randa, wato ga ɗan takarar jam'iyyar ta Labour. A yayin wata ganawa da gidan talabijin na ƙasa a yau, mai magana da yawun jam'iyyar APC ya bayyana cewa ya samu barazana ga rayuwarsa sau 400, wanda ya haɗa da barazana ga ran shi guda 200. Ya kuma ce bai furta wasu kalamai da za su zama barazana ga ran Obi ba, inda ya bayyana zarge-zargen a matsayin marasa tushe ballantana makama. To jam'iyyar APC rashin jihar Kaduna ta buƙaci jam'iyyar PDP da ta daina ɓata mata suna ta hanyar yin zarge-zarge da farfagandar da bata da wani tushe. Wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Alhaji Yahya Baba Fati ya fitar, jam'iyyar APC ta shawarci jam'iyyar PDP da ta yi ƙoƙarin ganin ta taka rawarta na zama jam'iyyar hamayya da ke yin suka mai ma'ana. Sanarwar na mayar da martani ne kan zargin yunƙurin kashe Sanata Lawal Adamu Usman mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya zauren majalisar dattawa. A baya dai PDP ta zargi APC da hannu a yunkurin kisan kan, wanda jam'iyyar mai mulki ta APC ta yi Allah wadai da shi, inda ta bayyana shi a matsayin zargin na zuƙi ta malle. Ƙasa da sa'o'i 48 da sauke su a matsayin kwamishinoni, gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya naɗa tsaffin kwamishinoninsa uku a matsayin masu bashi shawara na musamman. Naɗin, wanda ya fara aiki nan take, ya fito ne a cikin wata sanarwa na ranar Talata ta hannun mai baiwa gwamna shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai, Muktar Gidado. Matakin, a cewar sanarwar, yana nuni da ƙudurin gwamnan na samar da ingantaccen shugabanci da kuma cimma manufofin gwamnatinsa na ci gaba. Muhammad ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na samar da shugabanci na gari da riƙon amana da kuma ci gaba wajen haɗa kan ɗaukacin al'ummar jihar Bauchi. Hukumar aikin hajji ta ƙasa ta fara shirye-shiryen gudanar da aikin hajjin bana, inda ta fara kai ziyarar aiki a ƙasar Saudiya. Shugaban hukumar na ƙasa Farfesa Abdullahi Usman ya jagoranci tawagar hukumar wadda ta fara ziyarar a ranar Talata domin amsa gayyatar da ma'aikatar hajji da umra ta Saudiya ta yi musu. Mataimakiyar daraktar yaɗa labarai a hukumar Fatima Usara ce ta bayyana haka wata sanarwa da ta fitar a yau Laraba. Tawagar ta naɗa ta haɗa da kwamishinonin hukumar NAHCON, sai masu kula da tsare-tsare da ayyukan hukumar da masu kula da harkokin kuɗi, tare da wakilai daga hukumomin jin daɗin alhazai na jihohi da wakilan kamfanonin shirya tafiye-tafiye da sauran manyan masu ruwa da tsaki na ƙasa da suka hada da ɓangaren majalisar dokoki ta ƙasa da wakilan fadar shugaban ƙasa da kuma ɓangaren masu ruwa da tsaki a sufurin jiragen sama. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 6 da minti 14 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Gwamnatin shugaba Joe Biden na Amurka ta sanya wa shugaban sojin dakarun 'yan tawayen RSF na Sudan takunkumi kan zargin dakarunsa da aikata kisan ƙare dangi. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce an ɗauki matakin ne kan Muhammad Hamdan Dagalo da aka fi sani da Hemeti, kan rawar da yake takawa wajen azabtarwa da kashe 'yan Sudan a yaƙin da dakarunsa ke da gwamnati. Blinken ya ce RSF suna kashe yara maza da manya da cin zarafin mata ta hanyar lalata, musamman ga tsirarin ƙananan ƙabilun ƙasar ta Sudan.
An kuma sanya takunkumi kan kamfanonin RSF da dama da ke haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da takunkumi kan masu taimaka musu da makamai. Tun a shekarar 2023 ne yaƙi ya ɓarke tsakanin gwamnatin Sudan ƙarƙashin jagorancin Abdul Fattah al-Burhan da 'yan tawayen RSF. A nan kuma, ƙasar Rasha ta ce ta kashe sama da jami'an sojin Ukraine 290 a iyakokin da ke yankin Kursk a cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Ministan tsaron ƙasar Rasha yau Laraba ya ce sun lalata tanki guda ɗaya da motocin yaƙi guda huɗu da dai sauransu. Ya ƙara da cewa jami'an sojin ƙasar Ukraine da suka mutu da rana sun kai 290, inda suka lalata wani tanki da kuma motocin yaƙi guda huɗu. Adadin mayaƙan Ukraine da suka mutu a yankin Kursk tun bayan fara yaƙi ya kai 50,120, sai tankuna 294 da kuma motocin yaƙi guda 217 da aka lalata, a cewar ma'aikatar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Bankin Raya ƙasar Sin ya bayar da ramcin kuɗin euro miliyan 245, kwatankwacin dalar Amurka miliyan 254.76, domin gina hanyar jiragen, wato jirgin ƙasa, daga Kano zuwa Kaduna a Najeriya. Wata sanarwa da bankin ya fitar a ranar Talata ta ce an ɗauki matakin ne domin bayar da tallafin kuɗi da nufin ci gaba da gudanar da aikin titin jirgin ƙasa daga Kano zuwa Kaduna, wanda tsawonsa ya kai kilomita 203. Layin dogo ne mai muhimmanci. Idan an kammala aikin, zai samar da layin dogo kai tsaye tsakanin Kano da kuma Abuja.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ana sa ran dan wasan Brazil kuma ɗan wasan Real Madrid Vinicius Junior ba zai fafata a wasanni biyu ba da ƙungiyar za ta yi da Palmas da Real Valladolid a sakamakon jan kati da aka bashi a wasan da suka kara da Valencia. An ba Vinicius jan katin ne sakamakon ya daki wani mai tsaron ragar Valencia, Stoll, a daidai lokacin da zakarin gasar La Liga suka yi nasara a wasan farko na La Liga na shekarar 2025 a Mestalla. Sai dai ɗan wasan zai fafata wasa a gasar Super Cup ta ƙasar Spaniya a wannan mako. Valencia ce ta jagoranci wasan ta hannun ɗan wasan ta Hugo Duro a kakar wasa, wato a kakar wasa ta bana. Kafin a dawo hutun rabin lokaci, Luka Modric ya farke ƙwallon a minti na 85, sai kuma Jude Bellingham ya zira ƙwallo ta ɗaya mai ban mamaki.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta yau a shekarar 1970, marigayi Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu ya tsere ta hanyar gudun hijira don tsira da rai bayan ya kwashe shekaru 3 ana musayar wuta cikin mawuyacin hali. Ojukwu ya tsere zuwa ƙasar Ivory Coast, inda shugaban ƙasar Felix, wanda ya amince da kafa Biafra a ranar.